Da sunan kamfaninka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah, da farko dai ni sunana Aliyu Tijjani Badawi. Ni mazaunin Yakasai ne. An haife ni a Yakasai, iyayena da kakannina duk a Yakasai aka haife su. Kakannina na wajen uwa suna nan kasuwar Kurmi, nan gidan Shehu Man Tijjani Zangon Bare Bare.
To, ranka ya daɗe, ya aka yi aka tsinci kai a harkar siyar da littattafai?
To, alhamdulillah, ana cikin gwagwarmaya ta rayuwa, ina sana'ar sai da ruwa, na koma ina sana'a nan makarantar Government College. Ina da shago, ina sai da ruwa, pure water, soɓo da shauran. Ana cikin gwagwarmaya ta rayuwa, ina sana'ar sai da ruwa, na koma ina sana'a nan makarantar Government College. Ina da shago, ina sai da ruwa, pure water, soɓo da shauransu na ɗalibai. Ana cikin haka, cikin yardar Allah, mai gidana ƙani ne ga mahaifiyata. Sai sun samu matsala da yaronsa, sai yake gaya wa yake suke hirar da ita, sai take cewa ga wani ka gwada shi. Na zo cikin yardar Allah ya min bayani duk ga yadda tsarin kasuwancin yake, gashi gashi dai ya min bayani, na fara zuwa. Aƙalla ba a ƙasar ba yanzu na kai tsawon shekara 7 zuwa 8 a kasuwar ana gwagwarmaya.
To, ya kake gani, an samu canjin rayuwa fiye da da yanda kake sana'ar ruwa da sauransu? Ya za ka kwatanta tasirin sana'ar littattafai?
A gaskiya alhamdulillah, an samu canji sosai da sosai. Wanda a baya ga yadda ake, kuma yanzu Allah ya cikin yardar Allah an taka wasu matsayi da yawa gaskiya, an ci nasarori sosai. Kuma zama da aka yi da maigida, gaskiya muna zama na amana. Ya riƙe amana, ni ma na riƙe amana daidai gwargwado gaskiya. Muna zama cikin nasara gaskiya, ana samun nasarori a cikin kasuwanci. Wanda da muna tun ana ba kai hakan ba ma aka zo aka gina rumfa. Tun da a haya ake, aka zo aka sayi rumfa, yanzu ana da rumfuna ma da yawa. Muna da shaguna da yawa gaskiya, mun buɗe shaguna.
Ya sunan kamfanin naka?
Mu sunan kamfaninmu Ali Umar Turaki, Maktabatu Umar Turaki. Shine sunan kamfaninmu.
To, ina da ina ne reshinan naka?
Alhamdulillah, muna da reshe da yawa. Muna da shago a nan baya, muna da wani shago kuma a nan baya, muna da kuma wasu tituna sai baƙi haka dai da muke ɗan tura musu kaya sosai.
A ina kuke samun nau'ikan littattafai?
A Masar muke samu. A nan Misira kenan, a Misira ake samu.
To, kamar wane nau'i da nau'in littattafai kuke hada-hadar su?
Gaskiya a nan dai mu mun fi mu'amala, muna mu'amala da littattafai kala kala gaskiya. Muna ɓatar da Kur'anai, amma mujalladai, musamman mujalladai muna sai da su sosai gaskiya. Muna sai da mujalladai irin su Kutubu Sitta, Bukhari, Nasa'i, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, duk muna sai da su sosai. Su Riyadus Salihina, Bulugu, Muktaru, Muwaɗɗa, Izziya, Risala, Umdatul Ahkam, Nurul Bayan. Gaskiya duk muna ɓatar da su.
Kamar misali, akwai nau'ikan littattafan, kun kai matakin kun fara bugawa naku na kanku ne?
Eh, alhamdulillah, mun kai matakin yanzu mun fara bugawa, don an bugo ma kaya sosai sosai da sosai. Mun bugo kaya, kamfanin mu ya bugo kaya da sunan kamfani. Yanzu haka muna sa ran nan da kwana 3 ko 4 ma za mu ɗauki kayan, za mu karɓi kayan mu. Mun yi odar kayan mu da sunan mu da kamfanin mu da komai da komai da rijistar mu. Mun bugo kaya.
Matsalar wutar lantarki da kuma tsadar man fetur tana taɓa harkar kasuwancin ku?
Eh, gaskiya dai ana samun matsala, musamman ɓangaren man fetur. Muna samun wannan matsala. A siyo kaya, a zo a samu ƙarin kuɗi haka, ko ƙarin mota ko ƙarin kuɗi, ko a ce ma ba motar. In an kwana biyu ma a ce an canza container, an canza mai motar da zai ɗauka, ya zama sai an ƙara mai kuɗi kaza, ki ga an ƙara kuɗi masu yawa. Gaskiya muna samun wannan matsala.
Hakan yana sa littattafan su ƙara kuɗi?
Eh, gaskiya in dai an samu irin wannan kaya ya shiga ko kaya ya shiga na ko kuma mai mota ya taho motar ta samu matsala ko dai wani abu haka, sai a ce an samu wata matsala, sai kiga an samu ƙarin kuɗi masu yawa. To sai kiga sai abin ya kai da sai dole sai wani abun ma sai an ƙara kuɗi gaskiya.
To, ya kake ganin tasirin masu siya idan hakan ta faru?
Ana iya samun. Eh, gaskiya muna samun matsala da masu siya. Wasu.
Zaki suna ƙorafi, wasu kuma idan an musu bayani suna fahimta gaskiya. Amma aksari ma an samu irin wannan matsalar ma ba fiye yin ƙarin da yawa ba, ana daidaitawa ne a tsaya a tsaka-tsaki. Kai baka samu abin da kake so ba, su ma masu siya a sauƙaƙa musu don a samu dai a ringa yin mu'amala. Shi kasuwanci yau da gobe ƙwara ana yi da kai yafi ba a yi da kai. Ƙwara dai yadda za a yi abokin mu'amala shi ka mai mu'amala mai kyau. Idan wani ƙari ne ya samu na kaya ko wani abu, a mai bayani zai fahimta. In ragi ne ya samu, shi ma za a mai bayani. Wannan abu da aka zo yanzu an samu ragi kaza kaza, ana yin bayani gaskiya.
To ya kake ganin, wace shawara za ka bayar wadda in aka bi ta za a ƙara harkar bunƙasa harkar littattafai a wannan ƙasa tamu?
Gaskiya ne. Ni shawarar da zan bayar shine bata wuce mu tsaya mu ƙara inganta wannan sana'a ba. Kasuwa ce ta
Bayar wadda in aka bi ta za a ƙara harkar bunƙasa harkar littattafai a wannan ƙasa tamu.
Gaskiya ne. Ni shawarar da zan bayar shine bata wuce mu tsaya mu ƙara inganta wannan sana'a ba. Kasuwa ce ta iyaye da kakanni. Kasuwa ce da aka ɗauki shekaru masu yawa ana kasuwanci a cikinta. To zuwan shugabancin kasuwa ya taimaka wajen ƙara bunƙasa harkar kasuwancin, saboda za ki ga wasu a da ba a tallan ma littafin ma yawanci a social media. Za ki ga yanzu mutane suna ƙoƙari ana ɗorawa a social media, ana bunƙasa harkar. Sakamakon ita wannan kasuwa ita ce kusan ta ɗaya a Afirka ma. In dai ɓangaren littafi ne, in Allah ya yarda za a sa kasuwar Kurmi a cikin ta ɗaya, saboda ana ƙoƙari wajen inganta harkar littafi.
To wani albishir za a yi wa abokan ciniki da kasuwanci?
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa da abokanan kasuwancin mu sai fatan alkhairi. Muna jin daɗin mu'amala da su, ana harka cikin arziki. Sai dai mu ce musu fatan alkhairi, Allah ya kuma ɗaukaka wannan harka ta littafi, Allah ya ba mu nasara. Gaskiya muna ganin nasara.
To amin. Sai kuma misali wanda yake so ya zo ya sai kaya a gurin ku ko ya yi oda daga wani garin, ai kuna aika ko?
Muna aika, ƙwarai kuwa.
To daga wani garin ko kuma wata ƙasar ma duk za a iya yin wannan program ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Wani ya za a musu address, lambar waya da sauran hanyoyin dai da za a same ka kai tsaye?
Gaskiya ne, ai muna da adireshin mu na namu da muke da shi na lambar waya. Muna da lambar waya, za mu iya faɗan lambar wayar mu 070 66 27 23 28. Duk wanda ya tuntuɓe mu ta wannan adireshin namba tamu, insha Allahu zai samu littattafan mu cikin sauƙi da rahusa, kuma cikin aminci. Kayan mutum zai zo da yardar Allah cikin sauƙi insha Allahu, duk wanda ya nemi cikin da wannan lamba kan wannan Muna nan, adireshin mu yana nan a nan kasuwar Kurmi, opposite Baba Kusa, Baba Kusa Road.
Kuna nan a ina?
Insha Allah za a sami mu nan.
Right.